Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba Ai Uba ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hello Jalila, kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau Anty Safiya, ina Queen? Lafiya ƙalau. Sa'a tana nan? I, tana nan. Okay. Ki turo min ita, za ta karɓar wa Daddy saƙo. Okay tom, ga ta nan. Sallama suka yi, ba a jima ba Sa'a ta zo ta gaida Safiya, ta amsa da kulawa. Ta sa hannu ta ɗau Fadila, miƙewa Safiya ta ta shiga kicin. Ta haɗo kulolin a kwando ta miƙa mata. Ta ɗauko 500 ta bata ta ce ki ce a bawa Daddy, kuɗin kuma naki ne. Na gode anty, Allah ya saka da alkhairi. In tafi da Fadilan? A'a, babanta zai kawo ta. To anty. Fita dai ta tafi, Asalik ne ya farka, maimakon ya ga Fadila sai ya ga fulo. Murmushi ya tashi ya nufi falo, a nan ya gansu sun yi kyau. A hankali ya ƙarasa gabanta, tsugunnawa ya ce, Sofi, son kai ko? Kika shirya ke da ‘yarki kika bar ni ko? Di, kai ko? Daga rigima sai kai sai rufe ƙofa. Ni ɗin ko? I. Fadila kin ji mamanki ko? Yanzun dai mu je in haɗa ma ruwan wanka ka yi. Sofi, in yi fa kika ce, au dama zancen da ake faɗa gaskiya ne? Mata da kun haihu sai ku daina ba wa mazajen ku kula? O ni Safiya, Allah ya baka haƙuri, mu je in taya ka. Fadila ya ɗauka suka koma ɗakin, ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito ta karɓi Fadila. Ta kwantar da ita, ta ja hannunsa suka yi banɗaki, yana shiga ta fito ta rufo masa ƙofar. Dariya ya fara wankansa, ita kuwa Safiya ɗakin ta gyara tsaf, ta ɗauko masa kaya masu kyau. Murɗe ƙofar yayi ya fito, ƙarasawa ta ta miƙa masa ƙaramin tawul ya goge kansa. Suka ƙarasa gaban madubi, ta shafa masa mai, ta taje masa gashinsa. Ya sa kayan da ta ɗauko masa, ya sa suka koma falo. Kulolin abincin ya buɗe, ya ɗago ya kalle ta ya ce, Sofi, ina kika yi waɗannan girkin? Kana bacci mana Di. Yaushe kika yi wannan girkin? Kana bacci mana Di. Ta zuba musu suka ci. Asadik ya yi ta santi. Kammalawa suka yi, ya tashi zai fita. Fadila ya ɗauka ya tafi da ita gidansu. Bakin mota Safiya ta rarrashe shi. Tana ta zuba masa shagwaɓa, ya lallaɓa ta ya fita. Sa'a ce ta shigo ɗauke da kwando da kuloli. Momi ta kaiwa ta ce, gashi Momi, a bawa Daddy, in ji Anty Safiya. Meye a ciki? Buɗe mu gani. Buɗewa ta yi ta gani, cewa ta yi ta rufe ta karɓa. Cewa ta yi ta rufe, ta karɓa, momin ta kai wa Daddy, ya ta godiya, ta zuba masa ya fara ci. Yana sa wa Safiya albarka. Asadik ne ya shigo da Fadila a hannunsa, suka gaisa da mai gadi. Ya wa Fadila wasa, Asadik ya zaro 1000 ya bashi. Ciki ya shiga, Afifa ya tarar ta fito daga kicin, da sauri ta ƙaraso ta karɓi Fadila. Ta gaida shi, ya amsa ba walwala, tambayar ta yi, Momi fa? Tana saman Daddy ya Asadik, don Allah kuɗi nake so ka bani. Nawa kenan? 10K. A aljihunsa ya zaro ya bata, ta sa hannu ta karɓa ta yi masa godiya. Saman Daddy ya nufa, ya sallama aka amsa, ya shiga. Guri ya samu ya zauna, ya gaida Daddy, ya juya ya gaida Momi. Ta amsa da kulawa, Daddy ne ya tambayi Fadila, ya ce tana gurin Afifa. Waya ya yi mata ta kawo ta. Mawadda ce ta shigo cikin shiga ta alfarma, da Jalila ta haɗu. Ɗauke kanta ta yi kamar bata ganta ba, sai abin ya bata mamaki. Cikin isa da taƙama ta dubi Jalila ta ce, Jalila, na fuskanci kamar raini yana ƙoƙarin shiga tsakanina da ke. Ko zan san dalili? A'a Anty Muwadda, kamar yaya? Kawai dai mamaki kika bani da na ganki daidai wannan lokacin. Me damuwarki da zuwa na? Oho, ban sani ba gaskiya. Afifa ce ta fito da Fadila a hannunta. Tozali ta da Muwadda, ta saki fara'a ta ƙarasa gabanta ta gaida ta. Dubanta ta yi ta ce, Afifa, bebin nan kamar ya Faruk. Kamar ya Faruk, bebin waye? Kai Anty Muwadda, Fadila ce fa. ‘Yar ya As-Sadiq. Wow, kawo ta, ai ban taɓa ganin ta ba. Kuma a haka kike iƙirarin auren babanta? Cewar Jalila ta faɗa tana gyara zaman farin glass ɗinta. Jalila kenan. Har yanzu baki san Muwadda ba, amma ki yi haƙuri za ki sani. Ok, ai gwanda ki sanar da ni ko na fahimta. Wayar Afifa ce ta kuma yin ringing, tana dubawa ta ga ya As-Sadiq, da sauri ta dubi Muwadda ta ce, Anty Muwadda, bari in kai ta gurin Daddy. Kafin ki tafi, ina Momi take? Tana saman Daddy. Ya As-Sadiq ma yana can. Ok, ki ce na zo. Ok. Tana hawa ta miƙa wa Daddy Fadila. As-Sadiq ne ya dube ta ya ce, sannu Afifa.
Sai yanzu ko? Ya yi kyau. Ya Asadiq, Muwadda ce ta zo shi yasa na ɗan tsaya. Rai ya haɗe kamar tana gabansa. Momi kuwa farin ciki ne ya kama ta. Ta ce tana ina Muwaddan? Tana ƙasa Momi. Ki ce ta zo ta gaida Daddy. Tom Momi. Sauka ta ta ganta da Farhana suna ta hira. Bakin tara suna ta hira. Ta ƙarasa gabanta ta ce Anty Muwadda, Momi ta ce ki zo ki gaisa da Daddy. Ok, mu je. Tashi suka yi suka raka ta ta gaida Daddy, ya amsa da kulawa ya tambaye ta abbanta. Lafiya ƙalau Daddy. Momi an tashi lafiya? Lafiya ƙalau ‘'yata, ina mama? Ina mama Aisha? Lafiya ƙalau Momi, tana gaida ki. Ina amsawa. Ya Asadiq an tashi lafiya? Lafiya ƙalau Muwadda. Tashi suka yi suka sako, ba a jima ba Momi ma ta sako da Fadila a hannunta ta yi bacci. Ɗakinta ta kai ta ta kwantar da ita ta dawo falo gurin su Farhana. Ta dubi Muwadda, da fatan dai ba wata matsala ba ce ko? I to Momi, amma har yanzu na rasa gane kan ya Asadiq. Kar ki damu ‘'yata, da sannu komai zai daidaita. Shi kenan Momi, ba damuwa. Anty Muwadda, mu fa ke muke so wallahi, kuma za mu yi alfahari da aurenki. Cewar Farhana, dariya Muwadda ta ce haka ne Farhana, to na gode da ƙaunar ku gare ni. Daddy ne ya dubi Asadiq bayan ya kurɓi kunun gyaɗa ya ce Sadauki, ka samu mata 'yar albarka wacce ta san darajar iyayenka. Ban san dalilin da ya sa kuke son ƙara aure ba. Daddy, ka taya ni da addu'a, ita kawai na fi buƙata a yanzu. Shi kenan Sadauki, Allah ya ba da alheri. Yaushe ne bikin kenan? Saura wata 2 Daddy. Shi kenan, Allah ya kai mu. Ka kula da matarka, in ka saɓa mata Sadauki to fa kai da Allah. Insha Allahu Daddy, zan kiyaye. Daddy, ina son zuwa gurin Faruk. Ya kamata kam. To sai ka fara shiri. To Daddy, zan nemi visa a yau ɗin nan. Dan yana ta mita an manta da shi. Sarkin rikici kenan. Tashi ya yi masa sallama ya ɗauko ya sauko, shi ma Daddyn shirin fita ya fara yi. Asadiq yana saukowa ya tozali da su Muwadda, ido ta zuba masa saboda yadda ya yi kyau. Tana son Asadiq amma ta fi son Muktar. Momi ya kalla ya ce Momi, zan wuce ofis. Asadiq, baka ga Muwadda ba? Momi ai na ganta mun gaisa, sauri nake wallahi. Momi ni ma wucewa zan yi. Tom yanzu. Tun yanzu ‘'yata? To ka sauke ta a gida. Shikenan Momi, sai na dawo. Allah ya kiyaye hanya. Turarurruka Momi ta ba wa Muwadda, su Farhana suka raka ta gurin mota. Sai da suka ga tafiyar su sannan suka koma. Jalila kuwa saman Daddy ta hau ta ɗauko ragowar abincin da Safiya ta kawo wa Daddy. Ta sauko da shi ta baje ta fara ci. Farhana ce ta fara shigowa ta ganta. Ta ce ya Jalila, wannan kayan daɗin fa daga ina? In za ki ci kawai zauna malama, ba na son yawan magana. Zama ta yi, Afifa ma haka suka yi ta santi. Afifa ce ta ce gaskiya Momi ta iya. Gaskiya Momi ta iya gasa kaza. Momi ko Anty Safiya? Cewar Jalila. Da sauri Farhana ta dube ta ta ce wai ita ta kawo saboda makirci? To mara kunya, ki iya bakinki, in ba haka ba kuma zai kai ki ya baro ki. Tana gama faɗa ta yi gaba. Dariya suka sa. Raɗa Afifa ta yi wa Farhana suka tafa. Tun a hanya Muwadda take ta ƙoƙarin As-Sadiq baya son zuwa gurinta, take ta ƙorafi. Muwadda, ba ni da lokaci ne, amma in na samu zan zo. Kullum haka kake ce min sweetie. Yanzu wane shiri kake wa bikinmu? So nake a yi bikin 'ya'yan gata. Hmm ko? To ai kin makara tunda ni dai ba yaro ba ne, kin ga kuwa dole in taƙaita. Wayar Safiya ce ta shigo, bugu ɗaya ya ɗaga. Hello sweet Sophie. Ya na barki, da fatan ba matsala ko? D sai kaiwarka da ta sako ni a gaba. Yanzu kana ina? Mai da dubansa ya ga wadda ya ga ta kafe shi da ido, cikin wata irin murya ya ce, ina hanyar ofis. Ok D, ka kular min da kanka ka ji? To matar Asadiq, an gama, ke ma ki kula da kanki da Fadilati Tom. Suka yi sallama ya kashe wayar. Muwadda ce ta ƙulu za ta yi magana kenan ya ɗaga mata hannu. Please Muwadda. Kar ki bani ciwon kai da safen nan, dole sai kin yi haƙuri. Shiru ta yi ta mai da kanta gefe, a daidai gate ɗinsa ya fakin, dubansa ta yi sweetie. Ba za ka shiga ka gaida mama ba? Muwadda, sauri nake, ki gaishe ta. Kar ki damu zan dawo. Ok ba damuwa, sai na ji ka. Ta ɓalle murfin motar ta fita, tausayi ta bashi yadda ta damu da shi amma har yanzu ba son ta a ran shi. Motarsa ya ja ya tafi, bai jima ba ya ƙarasa ofis da abokinsa ya ci karo, Abdullahi Acida. Tafawa suka yi, ya dube shi ya ce ka ga mijin Safiya da Muwadda. Baba ga Fadila, to ƙaramin ɗan iska. Faɗi ka ƙara.
Kai dai zauna ka mutu ba kai aure ba. Ciyaman laifinka ne ai na ce ka bani ɗaya daga cikin ƙannenka ka ƙi. Kai musu tsufa malam. Dariya ya suka shiga ofis ɗin kai tsaye. Tun fitar Asadik daga gidansu Afifa ta shirya ta fita gidan Safiya ta nufa. Tana zuwa ta tarar da ita a falo tana kallon MBC drama. Remote ta ɗauka ta canza tasha bata kula ta ba, can ta dube ta ta ce, aron motar ki zaki bani, zan ba wa saurayina za mu fita. Tasa ce ta samu matsala. Da yaushe za ki fita? Da yamma. Ok, makullin yana gurin Asadik sai dai idan ya dawo. Ba damuwa. Fadila aka kawo tana ta ihu kuka. A gigice Safiya ta tashi ta leƙa, Farhana ta gani da Fadila a hannu. Cikin sauri Safiya ta dubi Farhana, hannu ta sa ta karɓi Fadila ta ce, Farhana, kukan me take haka, me ya same ta? A'a, ya za in sani, kawai rigimar ta ce. Ke ko baki ji ma kunyar tambaya ta ba sai ka ce ba ƴarki ta fari ba, haba ai kara na da daɗi. Ke Farhana, ni kike faɗawa haka saboda na tambaye ki me ya same ta? To in tambaye ki mana, duk cikin ku akwai wanda ya haifa min Fadila da zaki min rashin kunya? Hmm, babu. To ai yayana ne ya haife ta, ko zaki haife ta ke kaɗai? Cikin zafin nama Safiya ta ɗauke ta da mari ta ce, don kun ga ina ƙyale ku shine za ku dinga yi min cin kashi ko? To wallahi ba za ku taɓa min ƴa ku ci bulus ba, mara mutunci kawai. Tana gama faɗa ta yi gaba ta bar Farhana dafe da kunci. Kuka ta sa Afifa ta fito daga falo ta ga Farhana na hawaye. Tambayar ta ta yi, ya Farhana, me ya faru? Me ta yi miki Anty Safiya? Mari na ta kuma wallahi ba zan yarda ba. Lallai wallahi ki je ki faɗa wa Momi. Fita suka yi suka je suka shirya ƙarya da gaskiya, Momi ta yi ta uban faɗa. Sa'a ta kwaɗawa kira da hanzari ta ƙaraso ta tsuguna ta ce, Momi gani, ki je gidan Asadi ki ce matarsa me dalilinta da dukar min ƴa. Tashi Sa'a ta tafi tana mamakin halin Momi. Tana ƙarasawa ta jiyo kukan Fadila har a lokacin. Safiya tana ta faman rarrashi. Sallama ta ta shiga ta gaida Safiya ta amsa ta gabatar mata da saƙon da aka aiko ta. Safiya ce ta dube ta da mamaki. Ta faɗa mata yadda suka yi da Farhana. Sa'a ce ta ce, wallahi anti a kan kujera ta kwantar da ita ta faɗo. Cikin razana Safiya ta zaro ido ta ce, to saboda Allah ta kyauta kenan, shi kenan, to Momi ta san ta faɗi? Ta sani anti. To ki ce ta yi haƙuri. A'a anti Safiya, ke fa aka cuta kuma ki ce a ba su haƙuri. To Sa'a me zan ce? Anti Safiya, ki yi haƙuri da halin ƙannen mijinki. Na san kina yi. Ba komai Sa'adatu. Ai su ma mata ne, za su ɗanɗana su ji idan da daɗi.
Haka ne anti, bari in tafi kar Momi ta ji ni shiru. Safiya ce ta maida hankalinta ga Fadila ta yi mata tik tana duba jikinta. Tana taɓa hannunta ta daɗa tsanyara kuka. Safiya ta rasa ma me za ta yi mata, ta ɗauko mansaleta ta shafa mata. Ta samu ta ba ta nono ta karɓa ta fara sha. Da ta ƙi karɓa, cikin ikon Allah bacci ya gaba da ita. Goya ta ta yi ran ta yi masifar ɓaci, tunani ta shiga yi. Wai me ta yi wa ƙannen mijinta ne? Ba ta da wannan amsar. Sa'a tana komawa ta faɗi saƙon Safiya na cewar ta yi haƙuri. Cikin fushi ta ce, a bani haƙuri kenan. Tana sane ta dakar min ‘ya, to ya yi kyau. Wallahi Momi sai ta san ta mare ni sai na ba ta mamaki. Cewar Farhana ta faɗa tana daɗa kwanciya jikin Momi. Afifa ce ta ce, wallahi matar nan ta miƙe ƙafa. Kawai don ‘yarta ta yi kuka sai ta mare ki. Daga kan kujera fa ta faɗo. Cewar Farhana karab a kunnen Jalila. Cikin sauri ta dubi Farhana ta ce, Farhana, ba dai Fadila ce ta faɗi ba? Ita ce mana, daga kwantar da ita a kujera in je kicin in dawo. Garin mutsu-mutsunta ta faɗo. Garin dai shashancin ki dai banza. In ke kika haife ta za ki bar ta ta faɗo ne? Ya isa haka Jalila. Za ta yi da gangan ne ko kin fi mu santa ne iye? To a bar maganar. Cewar Momi ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Ɗaki Jalila ta wuce domin amsa wayar da ake mata. Dr. Almustapha ne yake faɗa mata cewar zai zo da yamma, shiru ta yi. Can ta ce, Dakta, amma a gidan Anti Safiya. A can kike so mu haɗu? Eh, ok sai na zo. Sallama suka yi, littafi ta ɗauka ta fara dubawa, a haka bacci ya gaba da ita. A ɓangaren Safiya kuwa hankalinta ne ya tashi yadda ta ji zazzaɓi ya rufe Fadila. Kwantar da ita ta yi ta lulluɓe ta ta koma kicin ta fara haɗa girkin dare. Tuwon shinkafa ta miyar egusi ta haɗa lemon kwakwa. Ta kammala ta jera a dining ta gyara a kicin. Har lokacin Fadila bacci take. Wanka dai ta shirya cikin wani baƙin material, doguwar riga, ta ɗan yi kwalliya kaɗan. Ɗakin Asadik ta koma ta fara gyarawa.
Sadiq ne ya dawo kai tsaye ɗakin Safiya ya nufa, yana shiga ya gun Fadila ta farka tana ta kalle-kalle, da sauri ya ɗauke ta. Ji ya yi jikinta zazzaɓi, da sauri ya shiga kwaɗawa Safiya kira. A falo suka yi kicibis, cikin kiɗima ya tambaye ta, "Safiya, me ya samu Fadila na ji jikinta zafi?" "Sannu da zuwa dai, yauwa ina jinki." Tunda aka kawo ta daga gidan Momi take kuka. In an taɓa hannunta za ta sa kuka. "Safiya, kar fa yarinyar nan faɗuwa ta yi." Shiru ta yi masa, hannun ya taɓa ai kuwa sai kuka. Shiru ya yi, can ya ce, "Sa mata kaya mu tafi asibiti." Kaya ta sa mata masu ɗumi, ta feshe ta da turare, kuka take ta faman yi. Kallon ta yi, "Sofi, ba ta ta sha kafin mu tafi." Di ta ƙi sha, da ƙyar ma na samu ta sha ɗazu. Ki dai ba ta mu gani. Ba ta ta kuma yi, ƙin karɓa ta karɓar ta yi suka fita, Safiya ce ta rufe ƙofa. A mota ta same su, karɓar ta ta yi. Ya ja su suka nufi asibiti. Likita ya duba ta ya tabbatar musu faɗuwa ta yi. Sadiq ne ya maida dubansa ga Safiya ya ce, "Safiya, ya aka yi ta faɗi?" Di ban sani ba, ni ma haka aka kawo ta. Magani aka rubuta musu suka je suka siya suka koma gida. Da kansa ya bata maganin ya rungume ta, take ta yi bacci. Yayan Safiya ne ya mata waya yana waje. Sadiq ta faɗawa, ya miƙa mata Fadila ya fita ya shigo da shi. Da cewa ya ba zai shigo ba, zance ya zo gurin Jalila. Dariya Sadiq ya ce, "Dakta, ai gwanda ka shigo mu gaisa." Shiga ya suka gaisa, Safiya ma ta gaida shi, ya karɓi Fadila. Ji ya yi jikinta zafi. Ya dubi Safiya ya ce, "Sofi, ya na ji jikinta da fever, an ba ta magani?" "Eh, yanzu muka dawo daga asibiti." "Okay." Mai da dubansa ya yi ga Asadik ya ce, "Asadik, na zo da ƙoƙon barata, da fatan za a bani auren Jalila." "A'a, me zai hana dakta, amma na ji daɗi sosai, Allah ya tabbatar da alkhairi." Suka amsa da amin. Safiya ta je ta kawo masa lemo ya ɗan sha kaɗan ya fita zuwa bakin gate. Waya ya mata, ba a jima ba ta ƙaraso, ta caɓa kwalliya ta yi kyau. Nan suka sha hirarsu suka ƙulla alƙawarin aure. Ya mata sallama ya tafi, ya ba ta kuɗi da ƙyar ta karɓa. Ya yi wasu Safiya ma sallama, ciki Jalila ta koma suka gaisa da Safiya. Ta ba ta haƙuri akan faɗuwar da Fadila ta yi. Karab a kunnen As-Sadiq, take ransa ya ɓaci. Kai tsaye gidansu ya nufa, yana zuwa ya same su a falo. Marin Farhana ya yi, nan ta fasa ihu, da sauri Momi ta fito. Tana zuwa ta ga Sadiq yana ta faman masifa, nan ta daka masa tsawa ta rufe shi da faɗa. Take sanar da shi Safiya ta ninku a ran Farhana. Cikin fushi ya bar gidan, kai tsaye gidansa ya wuce ya samu Jalila na cin abinci. Fadila ya ɗauka ya yi ɗakinsa. Jalila na gamawa ta yi wa Safiya sallama ta tafi. Kayan abincin Safiya ta ɗauka ta kai masa ɗaki, cikin ɓacin rai ta gan shi. Da ƙyar ta samu ya ci abincin, suka yi sallah suka yi shirin barci. Can cikin dare zazzaɓi ya rufe Safiya saboda yadda Fadila ta ƙi shan nono ya ciko ya dame ta, gashi kwana Fadila ta tana kuka. Sadiq hankalinsa ya kasu biyu, sai gefen asuba ya samu Fadila ta yi bacci. Bayan kwana 2 Fadila ta samu sauƙi, haka Safiya ma, amma ta rage kai ta gidan su As-Sadiq. Yarinyar ta yi wayo, ta girma, ga kyau gwanin sha'awa. Yau As-Sadiq ya shirya don tafiya ƙasar Dubai. Tun safe Safiya ta tashi ta yi masa dambun kaza da yawa. Ta ɗibar wa Momi ta bayar aka kai mata. Ɗaki ta koma ta tarar da As-Sadiq na haɗa jakarsa ta kaya, cikin shagwaɓa ta dube shi ta ce, "Di, ba za ka bari in zo in haɗa ma kayan ba?" "I'm so sorry sweet Sophie, na ga kina aiki ne shi yasa." Di, gaskiya za mu yi kewarka da yawa. Ni ba zan taɓa iya bacci ba in ba a faffaɗan ƙirjinka ba. Ta faɗa tana shigewa ƙirjinsa. Ba zato ta fara rera kuka. Kiɗimewa As-Sadiq ya yi, ya daɗa matse ta a ƙirjinsa ya fara kissing ɗinta, mayar masa ta fara yi cikin ƙwarewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.